Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro kashi na 26. Gobe idan Allah kai mu sai mu fitowar sassafe, in ya so sai mu Saddiq ya tuƙo mu, ba sai an tsaya wani neman direba ba. Sassafe za mu fito, dutsiya dai na san zuwa yamma mun iso. Ni zan taho da duk wani kayan gyaran amarya. Sai dai kawai a shirya Safina a kai ta ɗakinta, in ya so ta yi jinyar ta a can. Momi ta nisa ta ce shi kenan ma kuwa. Kai, Shema'u, wallahi kin gama mun komai, ko ciki ɗaya muka fito sai haka. Anti Shema'u ta ce haba Anti Hajara, ai yi wa kai ne. Ki daina wani mun godiya. Kawai ki zuba ido ki jira isowar mu gobe insha Allah. To shi kenan Shema'u, Allah ya kai mu goben. Shema'u ta amsa da amin, sannan suka yi sallama. Daga nan ta shiga ta tadda Safina da Mima da batun. Mima kan hakan ya mata daɗi, dan dama ta gaji, gida take son komawa. Safina ce dai ta ce sun yi waya da Mu'azzam, kuma ya ce ta bari har sai idan ta warke zuwa wani satin. Anti Shema'u ta aika mata wani mugun kallo, sannan ta ce ke kuma sai kika biye mishi, saboda baki da hankali ko? Ke ko tunanin halin da mijinki yake ciki ba kya yi? Mima ta ce faɗa mata dai anti, wallahi kuma mijin nan nata da kike gani Allah kaɗai san abin da yake aikatawa. Kin san daɗi baya ganin laifinsa. Anti Shema'u ta jinjina kai ta ce ato, kin ji dai, ‘yar uwarki ta fi ki tunani. Maza a wannan zamanin ba abin yarda ba ne. Kana kafa kafa maya ka ƙare, balle ke da kike wata uwa duniya shi yana wata duniyar. Taimakon ki ake in kina son mijinki a hannu. Idan kuma so kike auren ki ya ƙare a titi tun biki tare ba shikenan. Gaya mata dai anti, Mima ta faɗa tana ci gaba da chatin a wayarta. Ni fa anti Shema'u na yarda da mijina, musamman ma yanzu da muka fara fahimtar juna, yake nuna min ƙaunarsa a fili. Amma ni kaina na fi son na koma kusa da shi. Amma shi kenan, yanzu kawai surprising ɗin shi zan, sai dai kawai ya ganni. Anti Shema'u ta ce ato, ko kefa, idan har kina son ki kasance kusa da mijinki sai kin yi da gaske. Yanzu bari Musaddiq ya shigo, sai in sanar da shi ya fara shiri, don shi ne zai kai mu. Idan kawunku kuma ya shigo sai na faɗa masa yadda muka yi da Momi, shi zai je ya sanar da inna komai, cewa visiting doctor zai duba Safina, dole mu tafi gobe gobe. Ko kuma sai ku shirya don fitar sassafe za mu yi. Mima ta ce an gama anti. Da ta miƙe ta soma shiri, Safina kuma ta ce a kira mata Hindu ta zo ta shirya mata kayanta. Washe gari kamar yadda suka shirya komai hakan ce ta kasance. A ɓangaren Musaddiq ko tunaninsa yadda zai tafi ya bar a Jidda na kwana 2. Yau dai ba yunifom ɗin ma'aikatan gidan ba ne a jikinsa. Tsabi ya shirya cikin ƙananan kaya. Dark blue shirt ya saka mai ɗauke da hoton ƙatoton Paris Tower sai jeans. Ya yi kyau sosai. Dan zamansa a gidan gonar babu shaye-shayen kayan maye har ya ƙara haske, asalin kalarsa ya fito. Sannan wa'annan jajayen idanun nasa sun washe sun yi fari. Safina ta dube shi tana faɗin ina kuma za ka? Ba tafiya za mu yi ba yanzu? Ya ɗan dubi iWatch ɗin da ke ɗaure a hannunsa na hagu, sannan ya ce ina zuwa, ina son ganin wani ne, yanzu nan zan dawo. Sai ya fice da sauri. Safina tana kiran shi bai amsa ta ba ya wucewarsa. Kai, Musaddiq zai mana shiririta. Yau dai wannan tafiya Allah dai kawai ya kai mu lafiya. Ta faɗi tana rausayar da idanu. Inda suka saba haɗuwa ya tsaya yana jiran ƙarasowarta. Can kuwa sai ga ta nan ta taho. Tana tafa tana cilla jakar maganinta a sama kamar yadda ta saba. Tana ƙarasowa ta ja wani irin wawan burki, ganin mutum ɗan gayu tsaye a gabanta. Sai dai murmushinsa irin na kuran tashenta yake. Ke, Crazy Dog, ya faɗa yana kuma sakin murmushi. Ta shiga matsitsaka idanunta tana kuma dubansa. Wai kai ne haka? To ina kayan aikin naka yau? Murmushi ya sakar mata kafin ya ce na ɗauki hutu ne, zan je garinmu. Take murmushinta ya ɗauke, idanunta suka fara ƙoƙarin kawo ruwa. Ta girgiza masa kai a hankali sannan ta ce da gaske kake? Shi ɗin ma jikinsa sanyi yayi, a hankali ya jinjina mata kai. Eh, da gaske, amma kar ki damu, ba daɗewa zan yi ba, sati 2 kawai zan yi. Ni ban gane me kake faɗi ba. Faɗa min, da gaske tafiya za ka yi ka bar ni? Ta yi magana idonta na ƙara kawo ruwa. Ya ɗan shafa sumarsa yana jin zuciyarsa na masa wani irin rauni. Shi kansa bai san ya yi sabo da ita haka ba sai yanzu. Ƙoƙarin saita kansa ya sannan ya ce sati 2 kawai zan yi, ba zan wuce sati 2 ba. Ya ƙara faɗaɗa murmushinsa ya ce kin tuna na ce miki bana alƙawari? Amma yanzu zan miki alƙawari, ba zan wuce sati 2 ba. Kin ji? Don haka ki kula da kanki kafin na dawo. Kar ki sake ki wani kuskure. Zuwa lokacin kukan da Ajida take riƙewa ya fara cin ƙarfinta. Ka yi alƙawarin za ka dawo gare ni, don Allah kar ka saɓa alƙawari. Duk ƙoƙarin Musaddiq na ganin bai karaya ba, sai da ya ji idonsa ya kawo ruwa. Ya ɗan matso kusa da ita kaɗan ya sassauta murya. Na yi alƙawari, zan dawo. Ya kuma yin murmushi hawa yana ƙara taruwa a idanunsa. Ya ce kin manta ba mu ƙarasa abin da muka fara ba?
Ba mu ƙarasa ba Anti Nuratu magani ba. Don haka ina mai tabbatar miki zan dawo. Ke ma kuma ki min alƙawarin zaki ci gaba da abin da muke. Zaki ci gaba da karɓo wa Anti Nuratu magani a wajen Malama Hafsa. Sannan zaki ci gaba da zubar da maganin Kyallu. Hawayen Ajidda suka gangaro, ta jinjina masa kai tana faɗin, zan ci gaba, kuma na maka alƙawarin ba zan fasa ko ɗaya ba. Ya ƙara sakar mata murmushi sannan ya kai hannu cikin aljihunsa, ya ciro kuɗaɗe masu yawa ya miƙa mata. Karɓi wannan. Duk da Inna Kyallu ta ce ki sato mata kuɗi sai ki ɗiba a ciki ki bata kafin na dawo. Kin ji ko? Ajidda ta girgiza kai tana makale ka faɗa alamun ba za ta karɓa ba. Musaddiq ya ɗan shamur ya ce, kin ga, idan baki karɓa ba za mu ɓata. Na san ba za ki so na tafi ina fushi ba ko? Don haka tun wuri ki karɓa. Ya ƙara shi yana janyo jakarta ya sa mata kuɗin a ciki. Ganin ta ci gaba da kuka ya sa Musaddiq ya ce, kin ga, ba fa na tafi har abada ba ne. Zan dawo ai, ki daina kukan nan kin ji? Ya shafa sumarsa kaɗan don ya san ba za ta daina kukan ba saboda ya san halin taurin kanta. Sai ya sa hannunsa yana share mata hawayen tare da furzar da huci. Ki kula da kanki kin ji crazy dove. Zan yi kewarki. Kina ji na? Karki wani abu da zai saki a matsala idan bana nan. Kin ji? Zan wuce yanzu. Sai mun haɗu. Ya ƙarasa tare da ɗan ɗaga mata hannu, sannan ya juya ya tafi. Na Ajidda ta tsaya tana kallon yadda yake ɗaga mata hannu kukanta na ƙaruwa. Bata iya motsawa ba, sai kawai ta duka a wajen wani sabon kuka yana zuwa mata. Haka ta bi Musaddiq da kallo har ya ɓace wa ganinta. Shi ɗin ma goge ƙwallo da ta cika mai idanu yayi, sannan ya sauri ya shige yana jin wani abu a zuciyarsa. A hanya ya haɗu da Jume ya biyo sahun shi, na yake sanar masa ya je sallama da Ajidda ne. Ai ban san na saba da yarinyar na haka ba. Na zaci dariya da nishaɗi kawai take saka ni. Amma yau da za mu rabu ɗan kwanakin nan, sai na ji kamar duniyar babu daɗi. Jume ya murmusa ya ce, sabo kenan, yana da daɗi, amma idan za a rabu da zafi. Kar ka damu abokina. Insha Allahu za ka je ka da ka samu Ajidda lafiya. Allah dai ya nuna mana lokacin biki. Musaddiq ya dube shi da mamaki. Me? Me ka ce? Haba Jume. Ajidda ai ƙaramar ƙanwata na ɗauke ta, don haka kan ma kai wani tunani. Jume ya jinjina kai yana murmushi. Gaskiya ne, ai mun san irin waɗannan ƙannan. Allah dai ya kiyaye hanya, ya kai ku lafiya ya kuma dawo da ku lafiya. Musaddiq ya amsa da amin, sannan suka ƙarasa inda jama'ar ke jiran su. Dama Musaddiq ɗin kawai ake jira. Nan suka so sallama da juna, sannan suka shiga mota suka kamo hanya. Mutanen gida kuma na ta masa fatan sauka lafiya. Haka suka zo suka shige a Jidda tana duƙe a wajen tana kuka. Musaddiq ne kawai ya kula da ita. Ko ita kanta a Jiddan bata san shine mai tuƙin motar ba. Dan har wannan lokacin bai sanar da ita cewar shi jikan gidan ba ne. Ta dai zaci ma'aikacin gidan ne kamar yadda ya sanar da ita. Da madubi yake dubanta yana tuƙi. A zuciya sai ce, zan yi kewarki, zan yi kewarki da shashancinki my crazy dove. Abuja. Zama ya a cikin motar yana jiran saukowarta, yayin da yake waya da Asad yana sanar da shi za su fita kenan. Daga ɗaya ɓangaren Asad ya ce, oke, an ci gaba da aikin kenan. Ma'azami ja tsaki ya ce, don Allah kar ka fara, kaga yanzu gari ya waye. Ni ka gama sai an jima ma yi magana. Ka sanar da ni idan kun isa wajen. Daga haka ya katse kiran. Yana ɗagowa ya hango ta tana towa cikin wata doguwar riga a baya kalar peach wadda ta dace da kalar fatarta. Ya tsare ta da idanu yana duban ta ta ƙaraso jikin motar. Sauran kau da kanshi ya ganin ta ɗago fuska. A hankali ya miƙa hannunsa ya buɗe mata gidan gaba. Bata shiga ba, sai wani mugun kallo da take aika masa. Shigo mana, ya faɗa yana tsare ta da ido. Sai ka gaya min ina zaka kai ni. Na gaji da wannan game ɗin naka. Ta ƙara shi cike da tsiwa. Ke me yasa kika cika surutu ne? Eh, ina da surutu, amma a inda aka takura ni in yi. Ta ba shi amsa kai tsaye tana kau da kai gefe. Ya furzar da huci kaɗan sannan ya buɗe motar ya fito. Ki shiga ko na shigar da ke da ƙarfi. Ya faɗa hannayensa na kan belt ɗinsa. Shiga. Ya kuma faɗa yana mata alama da idonsa cewa ta shiga motar. Ƙwalla ta cika mata idanu, amma sai ta yi ƙoƙarin riƙe kukan nata ta shiga motar. Sannan shi ma ya zagayo ya shiga suka fice. Tafiya suke babu mai cewa komai, sai ma duban sanɓala-sanɓalan hanyoyin cikin garin Abuja da take. Ina ma ta ga ya kai ta gidansu wajen ummanta. Tana tsaka da tunanin ta ga ya ɗauki hanyar makarantarsu. Ita bata ma san an janye yajin aikin da aka tafi ba. Ta dai shiru ta zuba sarautar Allah ido. Bata ƙarasa tunanin nata ba ta je yana tambayar ta kwas ɗin da take. Shi kuma me za ka yi da shi? Ko dai shi ma yana cikin aikin naka ne? Ta tambaya tana duban wani ɓangaren. Wani department kike? Ya sake tambaya ba tare da ya bi ta kan wancan tambayar da ta yi masa ba. Jin ta masa shiru ya sa ya ɗan kaɗa kai yana faɗin, lallai da alama kina jin daɗin zaman gidan aron nan.
Ai bai rufe baki ba ta ce, "Quantity survey nake karantawa, kuma a shekarar farko nake." Bai ƙara ce mata komai ba suka isa inda suke lectures. Mutane ta gani maƙil a ƙofar department ɗin, ciki har da 'yan ajinsu. "Tsaya," ya faɗi yana ciro waya daga cikin aljihunsa. "Ngo," ya yi maganar yana miƙa mata sabuwar waya ƙirar Samsung. Ta ɗan rausayar da idanu ta ce, "A'a, ba na buƙata," daidai lokacin da take ƙoƙarin buɗe ƙofar. Saurin jawo ta ya cikin ɓacin yana faɗin, "Wai me yasa kike da taurin kai ne?" "Ungo," ya faɗi yana miƙa mata. Baki a tura ta amsa ba tare da ta kuma dubansa ba. "Sabida emergency, kar ki je ko ina in ba tare da ni ba. Idan kuma har buƙatar hakan ta kama dole, ki kira lamba da ke cikin wayan nan ki sanar da ni. Ki je ki zauna da 'yan ajinku, zan jira ki a nan. Zan ƙara maimaitawa. Kar ki tunanin zuwa ko ina ba tare da ni ba. Kin fahimta?" A hankali ta jinjina masa kai. Sai ya buɗe motar ya fito, kafin ta zagayo ya buɗe mata. Za ta shige tare gabanta. Ya ɗan rungume ta kaɗan, daidai sai tunkunanta ya raɗa mata, "Wannan ma duk yana cikin aikinmu." A hankali ta ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali ta sakar masa tana jinjina kai. Shi ma murmushin ya sakar mata yana mai ɗaga mata hannu. "Ki kula da kanki matata," ya faɗa daidai sanda yake ɗaga mata yatsa guda tare da kashe mata ido. Shi kuma sai ya zaro wasu gilasis ɗinsa ya rufe idanunsa da shi, sannan ya koma kan motar ya zauna yana jiranta. ‘Yan matan da ke zazzaune a ƙofar wajen ko sai sambatu suke, don sun yi bala'in burge su. Yayin da wasu suka shagala da kallon mijin nata. Nan fa ƙananan maganganu suka riƙa tashi, musamman bayan jita-jitar da suka ji akan abin da ya samu Sagir saurayin Sadiyar, da kuma gulmar da suka ji na cewar za ta auri baban aminiyarta. Sai kuma daga baya suka samu labarin ta samu wani haɗaɗɗen matashi ta aura, wanda daga gani yana da kuɗi. Shi yasa da yawan suke cewa lallai Sadi Firiti tana da sa'a. Yanda ta ga ana ta kallonta duk sai ta tsargu. Haka ta shige sukuku kamar ba Sadi Firiti da in dai ta zo guri kowa sai ya sani ba. Haka nan da yawa ma shakkun magana suke mata. Can ta hango Aminiya ta Sabira zaune a cikin lecture hall. Gaban ta yi wani irin faɗuwa ganin irin kallon da Sabira take mata. Lokaci guda Sabira ta wani ɗauke kanta kamar bata ga Sadiya ba. Cikin sanyin jiki Sadi ta nufi wajenta. Sabira na ganin ta taho wajenta ta miƙe za ta fice. Da sauri Sadiya ta ƙarasa ta riƙo hannunta. "Dan Allah ki tsaya mai magana, Sabira." A wulaƙance Sabira ta jiyo tana kallonta. Lokaci guda kuma ta dubi suturar da ke jikinta, haɗi da wayar da ke hannunta. Ta yi wani murmushi tana faɗin, "Lallai, wannan ita ce gaskiyar kalar ki, Sadiya. Ban sanya aka yi ba na kasa fahimta tuntuni, duk da jan kunnen da ake min a kanki. Amma na ƙi sauraron kowa. Sai dai yanzu na yarda, kuma ke ɗin da alama tsautsaye ke bin ki, Sadiya." Da Allah ki min shiru, Sabira. Kin sani sarai abin da kike faɗi ba haka ba ne. Ke ce za ki min shiru, ko kin mance saura ƙiris ki auri mahaifina ne? Ba zan taɓa yafe miki akan haka ba, Sadiya. Amma ai ban aure shi ba, ko na aure shi? Eh, ba dan 'yan ta'addan da suke bibiya ki ba ai da tuni yanzu kin zama matar shi. Shin kin san wani irin tashin hankali muka shiga ni da mamana? Baki san yadda baba ya juya mana baya ba duk akan ki. Sadiya, kin san irin kuncin da kika saka ahalina a ciki? Saura kaɗan babana da mamana su rabu sabida ke. Ta ya kike tsammanin zan iya yafe miki? Ta ya kike tunanin zan manta cin amanar da kika min? Ta ƙarashe cikin kuka, ita ma Sadiyan kuka take. Sabira, dan Allah ki saurare ni. Ke ma kin san idan ba dole ba ba zan taɓa yin abu makamancin haka ba. Kin sani Sabira, dan Allah mu yi magana ta fahimtar juna. Sabira ta girgiza kai tana hawaye. Na yaushe kuma, Sadiya? Bayan duk abubuwan da suka faru, baba ya ce ba za mu ci gaba da zama a garin nan ba. Dutse za mu koma, kuma da zarar mun koma zai samu wani cikin family ya aurar da ni. Sadiya ta ci gaba da hawaye tana girgiza kai. Lokaci guda Sabira ta jinjina kai tana murmushi wanda za a iya kiran shi da na yaƙe. Kin fi kowa sanin yadda nake son karatu, Sadiya. Yanzu shi ke nan ba zan ci gaba ba. Dole na sato kafa na fito don na yi ban kwana da karatuna na ƙarshe. Na riga na san mazan zuri'a mu ba sa barin mata su yi karatu. Amma ki a ƙarshe kin samu mai baki tallafi. Haɗaɗɗen namiji mai son ki da ƙaunar ki, wanda zai ajiye komai nasa ya biyo ki har makaranta kuma ya zauna ya jira ki. Wace ce ki a mata haka, Sadiya? Da alama ke ɗin kina da sa'a bayan duk abubuwan da kika yi. Mafarkinki na auren mai kuɗi ya tabbata. Ba ma wannan kaɗai ba, sai kika samu miji da kowace mace take mafarkin samu. Ta ƙarashe maganarta tana nuna Mu'azzam da ke zaune akan mota ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana latsa wayarsa. Sabira ta ci gaba da faɗin, "Ban sani ba, ko za mu sake haɗuwa nan gaba, ko ba za mu sake haɗuwa ba. Amma dai a yanzu, ni Sabira ina miki ban kwana." Ta ƙarashe tana juyawa. Cikin tsananin sanyin gwiwa Sadiya ta silale ta zauna akan kujera. Hawaye suka ci gaba da gangaro mata. A zuciyarta tana faɗin, "Allah sarki Sabira, baki san abin da ke faruwa da rayuwata ba ne.
Baki san wani irin wulaƙantaccen aure ne ba, da ba za ki faɗi haka ba. A fili kuwa ta ce, ki yafe min Sabira, ban so duk ina abubuwan suka faru ba. Ki yafe min ƙawata. Ta ƙarasa tana kifa kanta akan desk ɗin, wasu hawaye na ci gaba da mata ambaliya. Mu'azzam ko yana can zaune a waje yana amsa wayar Asad. Oke, to shikenan, ga nan zuwa. Yana katse kiran ya shiga kiran Sadiya. Har cikin kanta ta ji ringin ɗin wayar, saboda tana kifa akan desk ne, kuma wayar tana kan desk ɗin ajiye. Ta san shi kaɗai ne zai kira ta, tunda shi ya bata wayar, kuma bata sa lambar kowa a ciki ba, sannan ma bata da lambar kowa a kanta. Bata ce komai ba ta ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, zan fita yanzu ana nema na. Kar ki sako ƙafarki daga wajen hall ɗin nan. Ki zauna ki jira ni. Kin ji ko? Ya ɗan ja fasali sannan ya ƙara jaddada mata. Kar ki fito ko ƙofa Sadiya. Ki tsaya a ciki ki jira ni. Kin ji ko? Daga haka ya katse kiran sannan ya shiga motar ya ɗau hanya. Yana katse kiran Sadiya ta kuma fashewa da kuka. Ai kuwa ko da ta tabbata ya fita daga makarantar, sai ta miƙe ta goge hawayenta. A fili take faɗin, ka raba ni da kowa. Wannan ce dama ta da zan iya guje maka. Tana gama faɗar hakan ta fito, ta nufi gate tana neman abin hawa. A cikin mota suka haɗu da Sabira. Sai dai cikinsu duka biyun babu wanda ya fahimci suna cikin motar, har sai da Sadi ta faɗi inda za ta sauka. Sabira ta waigo suka dubi juna, sai kuma ta kauda kanta ba tare da ta ce komai ba, a haka har suka iso unguwarsu. Da yake waje guda suka sauka, Sadiya ta dubi mai mota ta ce, don Allah malam ka yi haƙuri, zan shiga lungun nan amso ma kuɗinka, akasi aka samu ban fito da jaka ba. Mutumin ya dube ta ya girgiza kai ya ce, haba hajiya, kin san dai ba a haka, ki biya kuɗin kawai ki tafi. Za ta ƙara magana Sabira ta ciro kuɗi ta ba mai tasi ɗin, ta ce, malam gashi namun mu biyu, ‘yar uwata ce, dama tare muka saba tafiya. Daga haka ta sa kai za ta shige. Sadiya ta dube ta da murmushi a fuskarta ta ce, na gode. Sabira bata ce da ita komai ba, har sai da suka fara takowa cikin lungu. Sadiya ce ta fara magana. Sabira, ina fatan wata rana za ki yafe min. Na san kin san maganar bashin hajiya ta bawa da ke kanmu, wanda baba ya ce zai biya mana, amma sai idan na amince zan aure shi. Sabira ta katse ta da faɗin, ba sai kin maimaita ba. Na sani, tunda har yana kiranki da bebi a gabana. Sadiya ta yi ajiyar zuciya, ta ci gaba da faɗin, ba auren jin daɗi ne ba Sabira. Don ni ko a labarai ban taɓa karo da labarin irin aurena ba. Auren manufa ne, sannan a gidan aro nake zaune, gidan da san ba na ba ne, kuma a kowane lokaci za a iya sallama ta. Inspector ya aure ni ne ba wai don yana ƙaunata ba Sabira. Da zarar ya gama aikinsa zai sallame ni daga rayuwarsa, wanda zan fi kowa farin ciki da haka. Sai a sannan Sabira ta dube ta da mamaki. Sadiya ta yi murmushi wanda ya fi kuka ciwo, ta ci gaba da faɗin, Sabira amfani kawai yake yi da ni. Don ya cimma burinsa na samun hanyar da za ta haɗa shi da abokan harƙallar Sagir. Yau da zai samu abin da yake nema zai rabu da ni. Amma idan bai samu ba haka zai ta wahalar da rayuwata. Kin ji irin jarabawa da Sadiya ta sake samun kanta a ciki. Ta ƙara shi hawaye yana gangarowa daga idanta. Sabira ma hawaye ne ya gangaro mata, amma bata ce komai ba. Sadiya ta kuma ƙaƙaro murmushi ta sakar mata daidai lokacin da suka iso layin gidan su Sabira. Dan dama su ne a farkon layin, ita kuma Sadiya suna daga cikin lungu. Ki gaida mama Sabira, Sadiya ta faɗa murya can ƙasa. Jiyowa Sabiran ta yi ta dube ta kaɗan sannan ta jinjina kai, har lokacin bata ce komai ba ta kama hanyar gidansu. A hankali Sadiya ta limshe idanunta. Can cikin zuciyarta tana jin ba za ta bari abin da ya faru ya lalata zumuncinsu da ƙawancensu da Sabira ba. Tare suka taso tun suna yara. Ba ta da wata ƙawa bayan Sabira. Ta san Sabira na ƙaunarta, kawai dai zuciya ce da ba ta da ƙashi, amma da yadda Allah za su koma kamar da. Da wannan tunani ta nufi layin gidansu, zuciyarta fari ƙal, za ta ga ummanta da Ashir da Habib. Sai dai murmushin nata ya tsaya cak, sanda ta hango inspector tare da abokin aikinsa. Ga kuma mutane sun yi cincirindo a kwanan layinsu, da alama bayanai suke ɗauka. Kai jama'a, yanzu kuma me ya faru? Gaskiya Sadiya kina ganin tasku. Tare yake da wannan Sagir dai bata miki wata rana ba. Shin koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.